أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Ina tsammanin yau 21 ko? 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400, shekara 1443, ya zama 22 kenan ga watan huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2022 miladiya. Gashi Allah ta'ala ya sake zaunar da mu A cikin wannan katafaren masallacin Juma'a na Ahlus Sunna wal Jama'a na wannan gari na Makera Mashegu Local Government, a cikin wannan jiha ta mu ta Niger, tumbin giwa mai kyawun hanyoyi, domin gabatar da wannan karatu. Kuna so ku ce ba hanya kenan ko? Na ga ana ta dariya. To Allah ya ba gwamnati ikon gyarawa. Wani ya ce da ka shigo Niger kana ganewa, da ka shigo kana gane ka shigo Niger, da kuma ka fita kana gane nan iyakan Niger ne ka hita. Allah ya ba mu shugabanni masu jin kai da tausayi, waɗanda kuma suke kai Allah ya ba su ikon gyara. Muna dai cikin Suratul Isra'i, kuma ina jin mun karanta aya ta 70 da wai ka dole za mu tashi? To za mu tashi aya ta 76 insha Allah cikin wannan sura mai albarka. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora ya taimake mu. Allah ya ce:
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, ko wato mutanen Makka sun yi kusa su ainihin kai maka hari, su kore ka a cikin Makka, su hana ka zama cikin gari, saboda irin yadda suke maka maganganu da ɗaukar matakai da suke yi akan ka ya Annabi Muhammad. Allah ya ce sun yi wannan ne da ya kuri duka min hadan su fitar da kai a cikin Makka. Wa izan, inda sun yi haka, la yalbasuna khilafaka illa qalila, su ma ba za su zauna ba sai dan kwanuka kaɗan, su ma zan kore su. Mutanen Makka sun ɗauki matakai da suke gani ya kamata su ɗauka ga Annabi Muhammad. Shi gyara, in dai mutum ya ce gyara zai yi a cikin al'umma, to sai ya yi haƙuri. Zai ji maganganu marasa daɗi, zai ji abubuwa wanda ba su dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da manzanci, kuma ya kira mutanen Makka zuwa ga Allah, ya yi musu nasihohi, ya ja hankalinsu. Sai suka fara tunanin girma yake so, wasu suka fara tunanin kuɗi yake so, talauci gare shi, wasu suka fara tunanin a'a, shugabanci yake so. Suka kira shi suka ce, muna so mu tambaye ka, in shugabanci kake so ka faɗi kowane irin shugabanci kake so, don dai mun yadda kana da amana a baka shugabanci, ka daina taɓa allolinmu. Ya ce ba wannan ne gabana ba. Suka ce to idan dukiya kake so ka faɗa mu tara ma ka samu na kasuwanci, ka rabu da allolinmu. Manzo Allah ce ba wannan ne gabana ba. Suka ce to idan mulki kake so ka faɗa sai a samu wani mulki sai a baka. Manzo Allah ya ce ba wannan ne ya dame ni ba, ni na zo ne in idar da saƙon da Allah ya aiko ni, ku daina bautar gumaka ku bauta wa Allah. Suka ce to abin da muke so da kai, kana da daraja, ka fito gidan mutunci, ka daina wannan magana, in ba haka ba za ka samu matsala. Ya ce wallahi da za a ɗora min rana ga hannun dama, a ɗora min wata ga hannun hagu don in bar wannan aiki, wallahi ba zan bari ba, kuma sai Allah ya kai wannan addini inda yake so ya kai shi. Hankalinsu ya tashi, abinda suka ɗauka manufarsu bai yi ba, sai suka fara mitin mitin, me ya kamata a wa Muhammad don a kore shi ko a sa shi cikin matsi da takura. Aka zo aka zauna a Darun Nadawa, aka yi shawarwari. Shawara ta farko, a kore shi, a kore shi kawai ya bar garin nan. Wasu suka ce a to ai ɗan ƙasa ne, ɗan gari ne, in an kore shi ya je ina? To abin da an shawara, a kashe shi kowa ya huta. An yadda a kashe shi. An yi shawara an gama, an ɗebe masu kashe shi. An fito waje sai shaidan ya zo ya ce kun yi shawara za ku kashe Muhammadu? Eh. Suwa za su kashe shi? Da wane da wane da wane.
Ya ce to danginsa idan an kashe shi, su ko ai an cutar da su, ina dangin? Suka ce ga mu, yaya za a kashe muku naku ba a taɓa na kowa ba? Naka ko ya lalace ba bai kamata ka jefar da shi ba. Suka ce gaskiya ne, ni shawara ta kowa ya ba da mutum guda guda, kowace kabila ta ba da mutum guda, a taro a kashe na kowa, tunda an kashe ma kowa kun ga babu rikici. To waƙa ya da ya ba da nashi? Ina Fulani, ku kawo mutum guda. Dakkarawa, ku kawo mutum guda. Zabarmawa, ku ba da mutum guda. Yarbawa, ku ba da mutum guda. Hausawa, ku ba da mutum guda. Kambari, ku kawo mutum guda. Dukkawa, su kawo mutum guda. Aka lisa duk ƙabilun Maka, kowa ya ba da mutum guda guda. To ɗan wa za a ba da? To kai wane ɗiyan ka biyar, ka ba da guda. A to kai da kake da ɗaya bakwai, sai ka ba da guda. Akwai mai yadda? To kun ga wannan wani plan ne shi ya fito da shi. Allah ya shirya wannan zai hidda annabi saboda za a kashe shi ba. Alƙawarin Allah ne, ba wanda ya sai kashe annabi Muhammad. Bayan an gama wannan dai ba ta yiwa, aka sake komawa ɗakin shawara. To yanzu ya za a yi? Abin da ya kamata, kada a saye gare kuma kada a saida mashi. A shigar da shi matsi da takura, in yan matsu ya gaji zai nemi mafita. Aka rubuta haka, aka kawo ga ɗakin Ka'aba aka liƙa. Mutanen ƙauye in sun zo kada su sai da Muhammadu kaya. Duk ka zo sai an ce ni sunanka, kai na Muhammadu, ya ce ya to sai ɗaukar sai miyar sunanka ba a sai da. In ya je sai ba a sai da mai, ya kawo nashi ba a sayi. Jama'a ku duba, duk addinin gana aka wa faɗa don kare kare ya kai labari. Yau shekara 1443 gashi na har yanzu ana bari. An yi wannan, manzon Allah ya shiga takura, ya shiga kunci, ya shiga matsi. Ya faɗa wa matarsa Khadija, uwar mu'minai, uwar alkhairi, mai ɗaki a ƙololuwar aljanna. Ya ce Khadija, ga halin da na shiga. Ba ta da abin da za ta yi, mace ce, dukiyar da take mallaka kuma komai ya ƙare saboda taimakon addini. Manzon Allah ya ce to yanzu zai je Ɗa'ifa wurin Halimatu Sa'adiya, wanda can ne ya ɗan yi zama ɗan lokaci kafin ya wayo shekara zuwa. Ya tashi ya tafi Ɗa'ifa. Manzon Allah ya je Ɗa'ifa. Abinka da mutumin alkhairi, in kana ɗauke da alkhairi ba ka iya haƙuri sai ka faɗi. Manzon Allah na zuwa ya nuna mata ga abin da aka tafi da shi. Nan take labari ya bazu, aka tara karuwai da 'yan iskan gari, aka ce su bi annabi da jiwa da shi da Zaid ibn Harisa. Takalman da manzon Allah yake saye da su sai da suka jike da jini. Manzon Allah ya samu ya tsira da ƙyar, Allah bai kashe shi ba. Ya je cikin daji ya yi zaune, ya yi ta nazari: yanzu Makkan nan da aka samu wannan takunkumi zan koma? Ɗa'ifan nan da aka jefe ni a cikin can zan koma? Ba san ko ina ba sai guda biyun nan. Manzon Allah ya zaune can, yan mata ya kama hanya zai ta iya tunkari Makka. Ya ce ina tafiya amma sai ƙasa ta mace mini saboda baƙin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hanya, ya ce ina cikin tafiya sai ga wani girgije ya yi min inuwa. Girgijen nan da ya mazo kusa ya yi min inuwa, ina daga kaina sai na hango mala'ika Jibril. Ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce yana gaishe ka. Bayan gaisuwa, ina tare da mala'ika mai kulawa da duwatsun duniya in charge, shi ma Allah ya aiko shi zuwa gare ka, gashi ku gaisa. Yawa manzon Allah sallama, suka gaisa da annabi Muhammad. Sai ya ce ya Rasulallah, Allah ya nuna mana abin da mutanen Ɗa'ifa suka yi maka. Allah ya ce in tambaye ka, in kana so a ɗauko duwatsun gabas da yamma da na kudu na arewa a tara su Ɗa'ifa yanzu ga a wa wurin lugudan duwatsu a mance da labarin garin, in kana buƙata an gama. Manzo Allah ya ce a'a, ba don wannan Allah ya aiko ni ba. Fata na Allah ya tara koda mutum guda ɗaya wanda zai wa Allah sujjada ya ce subhanallah, to ni na san na ci riba, don haka abin da suka yi min ba shi ne ba, na yafe musu. Kai jama'a, wai ko muna iya koyi da manzon Allah kuwa? Liman, akwai aiki ba? Wallahi akwai aiki.
Shi kawai ta wuce a waje ne, buƙata ce Allah ya tada wanda zai bauta wa Allah. Mai da'awa ka je ka gari a jehe ka, a ce ga Hilux guda biyar gwamna ya turo, in ji wanda aka yi mami kace da Allah bai kuka gani. Sai mun yi mitin wallahi mu ce a dubi tsagerun yaran gari shaidanu duk a kamo su. A ce Hilux biyar na soja an turo maku su, ai muku maganin shekartakar da aka yi muku. Yanzu ba Hilux biyar ba, mala'ika ne in charge duk wani dutse da a duniya. In mala'ika ya ce mai taso da wannan tasowa zai yi dole. Amma manzan Allah ya ce ya yafe. Shi fata ne Allah ya hinda ko mutum guda da zai bauta wa Allah. Ku duba abin da ya faru da shi da Sumamatu bin Asal. Ba san ko na ba ku labarin shi ba. Gari ya dako daga wani gari ya zo har Madina, har masallacin Annabi Muhammad. Ya laɓaɓo ya zo dab da ƙofar masallaci inda manzan Allah zai shiga, ya zare takobi ne sai ya laɓe wurin. Shi ya taho ya kashe Annabi Muhammad, shi jarumtar da yake so yawa duniya kenan. Ashe sai na Umar ya hango shi. Kafin ya ankara sai na Umar ya kawo gare sai ya cafke shi, ya murgina ya kuce, ya yi shi ƙarfi sai ya mace shi, ya ƙwace takobin da ƙarfin saya. Aka dukunkune shi, aka taru, aka kai shi ga filar masallaci, aka sa ya giya aka ɗaure shi. An ƙwace mai takobi, an ƙwace mai kwagiri. Ana haka sai manzon Allah ya fito cikin gida. Annabi na fitowa yana waigawa sai hango Sumama a daure, ce wancan fa kamar Sumama. Aka ce shine ya manzon Allah. Annabi ya ce to ko lafiya na ga an daure shi? Aka ce kaji kaji. Annabi ya ce Sumama me ya kawo ka? Ya ce na zo in kashe ka ne ya Rasulullahi, amma ban yi nasara ba. Annabi ya ce ka ci abinci? Ya ce ban ci ba ya Rasulullah. Annabi ya ce to ka kwance shi. Aka kwance shi, ya ce ku ba shi abinci. Aka ba shi abinci, ya ci ya ƙoshe na ya sha ruwa. Ya ce ya Rasulullah, sun ƙwace min kwagiri. Annabi ya ce ku ba shi kwagirin shi. Ya ce sun an shi takobi na. Annabi ya ce ku ba shi kaya ne. Duk aka ba shi. An kwance shi, an ba shi abinci, an ba shi kwagiri, kuma ya zo kashe manzon Allah ne ba. Sai manzon Allah ya ce ka musulunta Sumama. Ya ce ba wannan ya kawo ni ba, abin da ya kawo ni ban yi nasara ba. Annabi ya ce to ba za ka koma yanzu ba. Ina wani da wani da wani? Suka ce ga mu. Annabi ya ce ku yi gadin shi, kada wanda ya taba shi, amma dai a kula da shi don kai cuci wani. Aka bar shi, aka yi sallar la'asar, Qur'ani ya kwankwashe zuciya ta yi. Aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha'i, aka yi duti duti. Waɗanda suka tsaya ƙarfe kaza zuwa kaza su yi gadi ne, waɗancan su je su kwanta, waɗanda su zo zuwa safe. Aka yi sallar asuba, Qur'ani ya kwankwasa ƙofar zuciya, shi ƙofar ta balle, Qur'ani ya shiga. Annabi ya zo ya ce Sumama ka musulunta. Ya ce ba wannan ya kawo ni ba, ni ba musulunci ya kawo ni ba, na zo in kashe ka ban yi nasara ba. Aka koma kwana, annabi ya zo ya sake bai shawara, ya ce shi ba zai musulunta ba. Aka sake kwana, annabi ya zo ya bai shawara, ya ce shi ba zai musulunta ba. Annabi ya ɗibi sojoji ya ce a kai shi can ƙarshen inda hankalin shi zai kwanta, a sallame shi ya wuce gida. Allah ya kai ka lafiya. La ikraha fid din, ba tilas. Aka raka shi sai da aka kai shi inda aka san ya shiga cikin aminci, aka ce to wuce, Allah ya kai ka lafiya. Sojoji sun dawo, an shiga masallaci, manzon Allah na cikin darasi, kawai sai ga Sumama ya shigo masallaci. A'a, gaba ɗaya aka yi cirma cirma. Manzon Allah ya kalle shi ya ce lafiya? Ya ce na zo in musulunta ne. Ba an yi da kai kwana uku kaki musulunta ba? Ya ce i. To me yasa? Ya ce a lokacin in na musulunta tsoro na jini, ko ba matsoraci nake ba, don haka na dawo da incin kaina in musulunta. Manzo Allah ya ce Allah ya sa musuluncin ka albarka. Sumama bin Asal. Abinda an dalilin kawo wannan labarin, mutumin da ya zo kashe ka, ka ce a kwance shi, kuma a bashi kwagiri ne, a bashi takobi ne, kuma a bashi abinci. Ku duba irin wannan zuciya.
Sojojin da suka zo juyin mulki a kama su.
Ku duba irin wannan zuciya, yan uwa. Amma kai zuciya ka kullum wuta take kunnawa, ana baka haƙuri, ana luwar da kai, kana ƙara haukacewa. Duniya ba ta da tabbas, wallahi ba ta da tabbas. Dai da kaga ta ɗauke ka sama, in ta tashi ka ɗauka da kai za ka taho, wallahi wuji wuji za ta yi maka. Saboda an shirya a kashe manzon Allah bai kasu ba, an shirya a yi mai wulakanci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma Makka sun musulunta ko ba su musulunta ba? Garin can da aka je manzon Allah gaba ɗaya garin suka zo dukansu, Ba wanda aka rage, suka zo gaban Annabi suka musulunta. Da suka musulunta kuma suka sa wani sharaɗi, suka ce mun zo mu musulunta amma ba za mu yi yaƙi ba kuma ba za mu cire zakka ba. Annabi ya ce ba matsala. Sahabbai suka ce tarka shi, wani irin musulunci, wani irin musulunci ne, ba jihadi ba zakka? Annabi ya ce ku ƙyale su, in suka yi karatu za su yi zakka, za su yi komai, za su yi. Gaggawa gare mu, gaggawa ta gare mu. Shi yasa ku bari mu wata magana duk da ba ta shafi wannan ba. Duk sanda za mu je tafsiri, wallahi sai Malam Ali Muhammad Sani Adarawa ya gaya mana cewa duk wanda zai je tafsiri kada ya kuskura ya wulaƙanta malamin da ya cimma a garin malam, a garin da ya je tafsiri, saboda malamin garin shi ya yi ƙoƙari da su har suka gane Allah, suka fahimci me ake ciki, har wani ya zo ya sa ruwa ne a ciki. Inda babu shi, yaushe za a zo musu karatu? Akwai, amma akwai wanda zai zo da yi magana ya ce duka ku iya, malaman kuma ba su gane, ba su iya komi ba. Shi ko wata guda zai yi da ku sai ya gudu. In ya gudu ya ba waɗannan malaman da ba su iya ba. To da ka faɗi wannan, ka daka ma wani kibiya a zuciya ta bai koma zuwa karatu wurin malam, saboda dama an ce bai iya ba, kuma shi ko bai da inda zai je karatu. An nakasa ko ba an nakasa ka ba? Kaga akwai wauta a ciki. Saboda haka duk lokacin da mutum yake gabatar da addini, ya shirya abubuwa guda biyu. Na farko dai, in dai mai karantarwa ne, ya shirya kazafi da wulakanci ko wani iri sai ya biyo baya. Shi yasa shirin da aka yi a kori Annabi Muhammad ko a kashe shi, Qur'ani ya ce sunnata man qad arsalna ko qablaka min rusulina. Wannan sunna ce ta waɗanda muka aiko kafin ka zo. Duk wani annabin da ya zo, an yi shirin kashe shi, an yi shirin kora ta, an shirya mai kazafi, babu abin da ba a mai ba. Don haka dan kana malamin sunna an ce ma ka yi zina ko ka sha giya ko ka yi sata ko ka yi kaza, an jefa maka wata muguwar kalma, ka ta tada ma da hankali, ba kai an ka farawa ba. Ina so ka fahimci wannan. Su masu irin wannan maganan, buƙatar su in aka nakasa darajar ka, to masu karatu za su daina. In ba haka ba, in ka yi laifi, kai kaɗai ne mai laifi. In nan garin ku ya ƙirga masu laifi 1000, kila sai an ƙirga mai laifi 100 kafin a kawo gare ka. To wannan abin da kake koyo na addini ko kake koyarwa, wallahi surutun mutane kada ya tada maka da hankali. Kai tsayin ka, kai ta tafiya, kai ta karantarwa. Kuma kullum haushin kare bai cutar da jirgin sama, ko yana cutar da shi? Shi mai wannan abun manufa ta shi ne ya dakular da karantarwan, ya dakular da karatun. Wannan shi ne manufar. Kai ko ka tsaya kana faɗa da shi, masallaci za kana, karnuka sun taso ma hanyau hanyau hanyau, ka tsaya kana faɗa da su, sai a gama sallah baka kai ba. Kyale su, ita tahiyarka, za su gaji. Wallahi wata rana ina gida zaune, sai ga wani bawan Allah ya zo ya same ni. Ni ba ma san labarin ba. Akwai ɗalibai na a nan, wasu sun san lokacin da makarantar mu katako ne, katako muka zagaye da shi. Ina da wani ɗan ƙaramin ofis na katako, nan nika shiga in yi rubuce-rubuce. Wallahi sai gashi ya zo ya same ni, muka gaisa da shi, ya ce malam, na zo wajenka ne. Nace me ya faru? Na yi ma ƙazafi iri kaza da ni da wane da wane da wane, mun yi ma ƙazafi kaza, mun yi ma kaza, mun yi ma kaza, ni na zo in hidda kaina na, don haka don Allah ka yahe mini. Na ce to na yi maka alkawali zan yahe ma, amma akwai sharaɗi, sai ka dawo sunna. Ya ce an wuce wurin. Na ce to wace alama zan gane ka dawo ahalin sunna? Ya ce a ba laya kun ka ce ka a daura ba? Ni ce eh. Ya ce duk zan kawo layun gidana yau duka da karhuna da dagage duk. Wallahi sai da ya ciko holy bag ya kawo ya zazzage, ya ce sunna sak, a gaya mun addu'o'i masu kaihi. Na ce ka riƙe a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma kalaka, ka riƙe bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, babu abin da ka samu ka insha Allah. Wallahi mutumin nan har tutiya yake yi, har da wani lokacin yayi wani abu sai ya ban mamaki, sai ya cimma tarin barayi sun tara hanya da bindigogi, haka zai ratsa da mota ta ya wuce. Ya ce min wallahi wannan kalma yake faɗa, a'udhu bi kalimatillahi, kai shi yayi imani ya yadda Ahlus sunna su akan daidai. Layun nan gaba ɗaya wuta aka samu su ranar, har da rigar layu. To kaga gwargwadon nauyin imanin ka, gwargwadon yadda Allah zai taimake ka. Saboda haka duk wanda yake bin sunna dole ya fuskanci kazafi, musamman masu karantarwa, musamman waɗanda aka gaba. Za ka fuskanci kazafi, za ka fuskanci yarfe, za ka ji maganganu marasa daɗi, dole ka yi haƙuri. Wannan sunna ce, sunnata Man qad arsalna qablaka min rusulina, haka Allah ya gaya wa Annabi Muhammad. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ko Allah ce baka samun canji game da sunnan mu, haka abin yake kuma haka zai tafi har tashin kiyama. Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce:
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce aqimi salata, ko ka tsaye da sallah ya kai Annabi Muhammad, liduluki shamsi, tun daga lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama. Wace sallah kenan? Sallan azhar. Haka akwai wata bayanta, wace sallah ce? Sallar la'asar. Allah ya ce ila ga sakin laili, har zuwa dare ya shigo ya yi duhu. Wa qur'an al-fajr, kaga ila ga sakin laili sallan magariba da sallan isha'i. Na'am. Wa qur'an al-fajr, ka tsaye da sallan asuba. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Lallai sallan asuba karatunta mala'iku suke zuwa tawaga tawaga suna sauraren karatun da liman kai. Ina limamai? Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Malaika sai dai ya tsaye da saurarin, to za a fara karatu ne da ko wannan kila muqaddima ce, kuma ita ce Fatiha. Ghayril maghdubi alaihi wala dhalin amina da nakal kawsar Allahu akbar. Kaga wannan ba a kiranta sallah. Kasan alaramomi suna takaici irin wannan karatun. Da kayi karatu ka ja aya ka kwamsa, zai ji kamar ya fille ma kai, saboda baya son ya ji an kuskure abin da Qur'ani ya faɗa. To wallahi in kana yawo wasu limamai, ba sai an ce ma ba su da sallah ba, ba sai an ce ma ba. Kuma liman da za a ce a je kasuwa a sawo sallah, shi ya san ba a sayan tashi, wallahi ba a sayan ta. Kuma mala'iku na faka zuwa. Qur'ani ya ce inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sallan asuba tawaga tawaga, runduna runduna mala'iku ke zuwa masallatai suna sauraron karatun liman. Sallan asuba daban take da sauran salloli, kuma nan ake bayyana karatu. Akwai limamin da muke bin shi, wallahi ni tun da nake ban taba jin karatu ne ba. Sahun gaba in tsaya, ko ka tsaya sahun gaba baka ji me yake cewa, amma dai liman ne. Izala ikon Allah. Ana nan ana tafiya suka ce kai kai wannan duku-nuku ho bai yi fa, kai a ware fa, faɗi mu ji me kaka faɗi, bayyana kowa ya ji me ka faɗi, in baka iya baka ja baya. Wa aka wa bauta? To ana bauta a dukunkune? Alhamdulillah, alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdu, what is handu mean? Alhamdu, in ka duba word din, abin da kake cewa sai an rushe mulkin Allah. Asbahana wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin la sharika la. To kai ko kana can kana cewa sai an rushe mulkin Allah. Alhamdulillah ko rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Yanzu kai idgami da ya kamata ka ce arrahmanir rahim, to dole sai ka fitar da kowane arrahmani arrahimi, har da mimun sai ka fitar da shi da wasali ne kasa. Babu maddal arid, ba ta aiki, babu maddal arid tare da kai. Wannan madda ma a maddal menene ake cewa maddal dabai, arrahmani arrahim. To da ka zo arrahmani arrahim kace shi maddan babu ko motsi ma bata yi ba. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin arama. Ku duba wannan karatun, kuma da wannan ne yake limanci ba, kuma yance bai iya ba a samu tashin hankali. Wallahi ina gaya muku, ƙur'anin nan da kuka gani mai jan wasali da ake cewa bugun Zaria, ƙira'an nan ta Warash, wallahi ta yi wannan da ake wahala Hafs. Shi yasa kuke ganin duk alaramman da ke so ya sauri ya gama, wallahi bai komawa kanta sai ya gama sai ya dawo ya bita, saboda bala'in wahala gare ta. Kuma ita ta 'yan gargajiya sun kai tsayin su gare ta, kuskure ɗaya na annan suka yi kuma sun ƙi gyarawa.
Ba ita ce karantawa.
Ba ƙwarin gaske, in ka duba ƙur'anin kana karatu za ka ɗan wani ɗigo nan, ɗigon nan magana yake da kai, akwai wani abu wurin. Za ka ɗan wani ɗan yamala ƙasa, to akwai wani abu shi ma yana da magana, bai yadda ka wuce ba. In ka zo nan shi ma akwai ɗan wani ɗan zane, ɗan zanen nan wani abu na annan, kar ka ɗauka an yi shi gaban za don ado. Kowanne ɗigo da ka gani da zanen da ka gani akwai magana da yake da kai.
Kuma haruffan nan suna da bukatan ka gane. Ko karatun zaure kai kara almajiri kolo da kwargonka a rataye, sai an bambance ma. Ko a makaranta aka ce maka alif lam ko alif lam hasaɓe mindal, kaji hasaɓe ko lallan haƙuri ra baguje. Aka ce ma alif lam a ilik kafa lammin ya ara, kajiya. To alif lam hasaɓe, in ka je ga ha ƙarami sai ka ji an ce ha ƙarami, in an je gaba sai a ce ma ha ƙarami mai ruwa. To menene an ruwan? Ha ko mara ruwa fa ha. Haka nan aka hitan can aka ce haƙuri, ha kuri, wato ha ɗin nan ha zagayayye shine ma'anan kuri. Ha babba wanda aka hada guda biyu, to da hakurin ga da ha babban can gida guda suke, wa da kane ne. To da ha ƙarami da ha mai ruwa da ha babba duk ɗaya ne. Duk kalmar da ka gani cikin Ƙur'ani inda ha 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 ake nufi, ai sai a sa haƙuri ya wadatar. Amma akwai ha ƙarami, akwai ha babba, akwai ha mai ruwa, ko akwai menene, akwai hasa, duk ha suke cewa, kuma kowanne da magana shi daban. In ka karanta Ƙur'ani kana so ka yi magana akan zakka, zaka ga zayyun ake kawowa, ba ka ganin zalun. Amma ana maganan yanka, zal ake kawowa. In ana maganar zikiri, zal ake kawowa. In ana maganar azzalimi, zadun ake kawowa, ba zal ba zayyun. Kowane gidansu daban. Amma da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce dan izala na jayi wallah ita batu ne. Ni ka karatu kakale kakale nan ba mu iya shi ba. Shi wai dole sai wai kana karatun izala dole sai ka zama balarabi. Ba maganar larabci ba ne, karatun haka yake. Larabawa ma koyo sun kai sun ka iya. Sau nawa ɗan Najeriya ka zo a Saudiya ya canye su? Gasa ce za a yi na karatun Alkur'ani mai girma, National Qur'ani Competition, kuma ɗan Najeriya ya lashe su duka, ya dawo Najeriya da tuta. Ashe kaga inda yaren ne, ai da ba a cin su. To amma da an yi magana ka ce kai baka iya karatun izala ba. Izala na da nata karatu ne? Ba ta da nata karatu ba. Ƙur'ani guda ɗaya ne, iyawa na abba kai ba ɗai, faɗa ɗai na kakai na banza. Tabayyada abi lahabi wa tabayyada. Eh, ma an gane alu malahu wa ma kasaba, wa ma kasaba. Ma an gane alu malahu wa ma kasaba. Sayasala naran, sayasala naran zata ko zata lahabi. Wa mur'atahu hammalan tulhadabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan musulmi ne ba. Kuma kana taba shi zaka ji ce gidan wallahi babana shi alliman, shi ya gadi limancin masallacin nan. Wallahi ba mu yadda limanci bai haɗuwa gidan mu wallah. Da wanga karatu limanci kai ya gama haɗuwa tunda baka iya ba. In ba limancin mutanen can za a yi ba. Liman wani ne ya je Sakkwato ya ƙare karatu jami'a, da ya koma gida an kace gidansu ba a gadi limanci ba. Wallahi bai limanci masallacin nan, kuma ba wanda ya iya Fatiha. Sai an ka ɗauko ɗan liman marigayi, an ka ce shi an liman, sai ya shiga gaba, wanga zai yi karatu. In ya kai ƙarshen Fatiha sai a ce amin, liman na can da alkibba, sai ya ɗan yaka, ya ɗan yaka. In ya karanta sura, in ya karanta sura zai duka, sai ya ɗan matsa, sai ya ɗan dunguri liman, sai liman ya duka, sai su duka gaba ɗaya. Dole dai limancin nan to bai faɗo a gidansu. Eh, liman biyu. Kaga liman biyu a masallaci guda. Kai, Allah ya sauke dan adam. Saboda haka ka koya dai. In baka iya karatu ba, wallahi kar ka bari a kware ka duniyan nan, ko ka iya ko kakka iya, akwai wanda suka iya. In dambala ce, wasu sun fi ka dambala. Daure kwaci kanka, za a tsaya gaban Ubangiji zai tambaye ka, kuma wallahi sai ka ba da ansa. Wallahi sai ka yi bayani dole. Yaya Allah ya saukar da Alkur'ani kuma kai musulmi ne, a ce baka iya karanta shi ba, amma ka iya karatun jarida? Allah ya saukar da Qur'ani, dan arewa musulmi, a ce baka iya karatun ko da Fatiha ba. To yanzu me kake so ka ce? In an yi magana musulmi ka ce kai musulmi ne ko? Wallahi akwai wata rana ina jinjina ma dattijo ne, shine P abin nan me yake ES A nan local government ɗinmu na Makwa. Allah ya saka mai da alkhairi. Dattijo ne kutus. Na yi kudubar Juma'a, ni yi maganganu akan rashin mutum ya tashi ya nemi karatu. Ni ja hankalin dattijawan nan da sauran mutane. Wallahi dattijon nan ana tashi masallaci ya same ni gida, ya ce, "Ya kara makallahu, wallahi ban iya komi ba." Yana da digiri ba. Ya ce, "Wallahi ban iya komi na Ƙur'ani ba, don Allah ina so ka koya mini." Na ce, "To ka sau Bagadadi." Yana da yaro, yaron nan zai goyo shi ga mashin bajaj ya kawo shi kofan gida. Ni ko na ɗauki alkawali, duk halin da ya same ni, inda ina lahiya lau, duk aikin da nake zan bar aikin in faɗa mai karatun nan. Yana zuwa ya sallama, bibi yake ɗauka, alif, ba'un, sai ya wuce, sai kuma gobe. In ya zo gobe, ta'un, tha'un, tha'un. Kun ga tha'un ɗin nan shi ma haka ake ta cin kashi a kansa. Tha'un da sinun da sadun duk a ba su ma'ana ɗaya, kuma kowa garinsu daban. Wallahi haka ni koya mai bawan Allah ne ya kai ƙarshen harufa. Muka koma masu wasali, ya kai ƙarshe. Muka koma masu wasali sama da ƙasa, ya kai ƙarshe. Muka koma ga inda ake haɗawa, ya gama Bagadadi. Sai ni daina ganin dattijon nan, shiru. Ashe yana da ɗa Zaria, ya koma Zaria. Ya je can Zaria ya zauna, sai da ya sauke Ƙur'ani tas, karatu mai kyau. Ya dawo ya same ni gida, ya ce, "Na ka daina ganin na?" Ce, "Na daina ganin ka, baba." Ya ce, "Na je karatun Ƙur'ani kuma Allah ya sa na sauƙi." Na ce, "Ka sauka?" Ya ce, "Na sauka." Na ce, "To kai kuma Allah ba zai ƙyale ka ba, sai ya ɗaga ka akan alkhairi." Yanzu shine ES, kuɗi na shigowa lami lafiya. Da kuma buga-buga ake ta yi, da ka bar Allah sai bakka. Ba a tsuha a ce ba wai ba a karatu. In ka ce baka karatu, ko da babanka mai karatu ne, da ya mutu gidanku ya faɗi. Wallahi ya faɗi. Baka ji mai waƙa yana cewa ba, "Fal ilmu yabni ya baitan la imada lahu, wal jahlu yahribu baital izzi wal ƙarami. Laysa al jimalu bi aswabin tuzayyinuna, innal jimala jimalul ilmi wal adabi." Yace laysa, sai ce fal ilmu ya bani ya baitan la imada lahu, ilimi ke gina gidan da ba ko shishike a gidan. Fal ilmu yabni baitan la imada lahu. Sai ce wal jahalu ya haribu baital izzi wal ƙarami, shi ko jahilci sai ya rushe gidan daraja da karama. In ba karatun da karamar da darajar ilimin ne. To yanzu ba masu ilimi, ina girma ina daraja? Tashi za ka yi, kar ka ce na tsufa, kar ka ce na kwana biyu, kar ka ce lalurar iyali. Lalurar iyali ba kai a ɗauke da nauyinsu ba. Wa ɗauke da nauyinsu? Allah ne. In ka ta nema sai ya ga dama ya baka. Ruhe ido, balle ma yanzu da Allah ya rufa mana asiri, dan ɗanka ƙarami yana zuwa islamiyya, kira shi, sa shi ɗaki, ka ce, "Kai, taho, kakka faɗa ma kowa, ka ji ko?" Ce to. Wanga minana? Ya ce alif. Wanga fa? Ba'un. To maimaita min alif. Wanga ko? Eh. To wanga fa? Ta'un. A wai ba'un ko? Eh. To kakka faɗa ma kowa. Kullum an shiga ₦20 ka samu na sayan fiya wuta in yamma ta yi ta iyakka. Kullum aka ka shiga da ɗan ɗanka ɗaki, ba a san me yake faruwa ba. Wata ran sai dai a ji kana kawo aya. Ai dole ya san cin mai za a yi. Yaya an kai da wani, Allah ya ji kamala Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya kai haske a cikin kabarin shi. Wata mata ce miji ya sa ta islamiyya, tana zuwa islamiyya, ta yi dubaran da mijin nan ya karatu bai yi. Sai ta shirya wani plan, ta je islamiyya, sai ta dawo da Bagadadi. Tana zuwa ta ce, "Mai gida, gashi za ka wuce, kuma wallahi an faɗa mana karatu makaranta, ni ban iya nau ba. Na Allah ina so ka taimaka ka faɗa min guda biyun ga guda biyun." Ta san bai iya ba. Shi ko sai ya zama namijin ƙarhe, sai ya ce, "Yanzu duk karatun da kike, ashe zuwan banza na kika, baki iya komi ba, saboda kina walakantatta kenan, ba karatun ka kake ba. Ba ni littafi na da ni sai miki ko ba ki koma zuwa makaranta." Sai ya shige daki. Ita koma ta zauna tana ta juyaye inda ta sani. Lokacin azahar na yi, sai sa littafin gehen aljehen, kun gane yayi. Ya lura da wani tattambaye shi, yana zuwa masallaci ayi sallah, ce, "Liman, da Allah dan kewayo nan, da wanga da wanga bai sunan su." Aka faɗa mai wanga kha'un ne, ya ce kha'un ko kha'un, ya ce kakka ce ka'un, kha'un ake ta. Ya ce to shikenan. Wanga ba, ya ce ha'un. Ya ta maimaita, ya ga sun tsaya, sai ya koma gida. Ladidi ta ce, "Na zo."
Na dai nazari zuwa makaranta na da amfani, amma wallahi ki ka kulawa, ki ka kulawa. Ta ce to ina wanda ki tambaye ni? Sai sa'a kuma ta tsaya inda ta tambaye shi da har ta canza wasu. Ya ce ha'un, ta ce ha'un, ya ce ha'un, ta ce ki riƙe da kyau haka ki mance. Ta ce shi kenan an gama. Sai dai ya koma, sai ya wuce kasuwa ya sauna shi bagadadi, ta sa shi makaranta. Amma ka zauna kawai baka iya komi ba, kuma wai kai kunya kake ji. Kunya ita ce in aka tada kai tsirara gaban Ubangiji, ka kyarga garin ku nawa ne, in an zo rabon abu kowa na samu. Ka kyarga garin ku nawa ne, jihar ku nawa ne, taron da kuke da shi Allah na sane da kowa. In ka tahi ya san baka iya ba, cafko kaɗai mala'ika zai a ce baka iya komi ba, sallar da kai ba ita ta manzan Allah ya karantar ba, wuce wuta. Allah na da miliyoyi irin ka da zai kai aljanna. Kar ka ɗauka babba kake, babu girma sai ka sani, baka da girma sai kana da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi ataqakum. Haka yan uwa, kada mutum ya ba kai ne ruwa, wallahi kada mutum ya watsa maka ne ƙasa tun daga nan duniya. Girma dattijantaka bai hana karatu. Samo dattijo, wato samu ɗan kai koya ma in baka iya zuwa makaranta. In kana iyawa ku haɗa group a buɗe makarantar dattijawa, a koya muku Fatiha da sura, a koya muku sallah practically, ku mutu ku shiga aljanna. Wallahi yahi baka iya sallah, baka iya ruku'i ba, baka iya karatun Fatiha ba. Wani ya zo yana sallah, yana yana sallah, manzon Allah ya biyo kusa gare ya tsaya yana ta kallo ne, ya gama ya ce kai na ga kana dukawa kana tashi, me naka kai? Ya ce sallah ta duka. Ya ce sallah wadda an ka aiko ni da ita? Ya ce wallahi inda ka mutu kana waga sallah da ban tsaya ma ran tashin kiyama, babu ruwana da kai wallahi. To irin ta guda nawa akai? Wani ma ya zo sallah sai ya yi kira da ya ce ga ƙarhi ga iyawa ga sanin gajerar sura. Wato ga ƙarhi ga iyawa kuma ga sanin gajerar sura. Kaga yanzu ana gamawa. Ko yanzu ka lura da masallacin duk da ake gaggauta sallah to ya cika. Da an ce gairin maghdubi alaihim waladdallin mudahammata zai sai masallaci ya cika. Saboda ana ganin in an tsaya nan babban masallacin za a ja dogon sura akwai damuwa. Sura ka shine ma'anan aqimi salat, ka tsai da sallah, ka iya sallah din. Liduluki shamsi ila ghasaqil layl, lokacin da rana ta karkata har zuwa yankin dare. Wa qur'an al-fajr, ka tsai da sallan asuba. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, sallan asuba mala'iku suna zuwa sauraren karatunka. Yaya kai karatun? Kuma ka san wata musiba ba, rakodin ake yi. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi, kowa na da abin rakodin, za a kunna karatunka kowa ya ji. Baka iya ba. Shi yasa duk wanda bai iya ba kuma ku riƙa taimakawa. Hassan da Husaini jikokin Annabi Muhammad sun zo ƙofar masallaci suka ga wani dattijo yana alwala. Da ya zo alwala ya wanke hannu, sai ya sha hama kai, sai ya wanke fuska, ya wanke ƙafafu, ya dawo ya shaƙa ruwa, ya kwalkwala kunne. Kun ga dai akwai dambala ciki ko? Sai Hassan ya kira Husaini ya koma gehe da shi ya ce baba bai iya alwala ba. Ya ce wani ya ce dattijon can wallahi bai iya ba, kaji yadda yi. Kuma in mun ce bai iya ba ci muna mutunci zai ce dan muna ɗiyan wane waye, muna jikokin Annabi, amma mu shirya dubara da za mu koya mai alwala. Ya ce to abin da za mu yi, da an sallame sallah mu yi sauri mu hito waje mu kwashi gaddama. Ni zan ce baka iya alwala ba, kai kuma ka ce a'a ka iya alwala, ni abban iya ba. Sai mu tsare mu tsare takalman dattijon, zai zo ya ɗauki takalma ne ko? To sai mu kira shi ya zama mana alƙali. Sai ka yi irin alwala ta yadda ya yi, ni kuma in yadda manzan Allah ya koya mana. Shi kenan suka zo suka tsare ƙofa. Dattijo na kunno kai, kai gara da Allah me kaka bi da ya ce takalmi na, kai gara kai ko alwala baka iya ba. Yace ni aban iya alwala ba. Yace kai baka iya alwala ba. Yanzu ni Hassan ni kaka ce ban iya alwala ba? Yace baka iya ba, baka iya ba. In kuma ka iya ga baba ya zo ya zama alƙali. Baba zo ka duba mana in yi, kowa ya gani yadda aka alwala. Ya ce a yan ɗaya ku ku yi mu, ai mu an mun ka saba, mu aka mu adda tijara, mu an kai addinin ga tun farko. A kun ga irin magana nawa ana yin ta ko yanzu wa izalar na wallan mu muka kawo ta garin ga duk abin da kaga suna yi wani wa ai shugaba to na riga nan garin ga na riga mu mun ka fara izala, ko baka iya Fatiha ba, to ina izalar?
Ta bi iska. Shikenan dattijo ya ce taho ka yi alwala ɗan da fara mu gani. Wannan na ce baka iya ba, ya ce gashi nan Hassan wai ban iya ba, ya ce fara yi. Sai yayi yadda dattijo ne ya ce ƙwarai haka na. Ya ce to kai taho kai, kuma mutane sun kewaye ana kallo. Hassan ya wanke hannu, ya shaƙa ruwa, ya kurkure baki, ya shaƙa ruwa, ya yi yadda manzon Allah ya karanta. Sai jama'a suka ce haka annabi ya koyar. Sai dattijo ya ce to in dai haka annabi ya koyar, to kai ɗan ɗa da ni da kai wallahi duk ba mu iya ba. Wallahi ba mu iya ba. Kaga an karantar da shi cikin hikima. Yanzu shi ya yadda shi Husaini a tai a ce bai iya alwala ba, amma dai ba dai ya ceto wani ba, shikenan. Kuna ganin malamai haka, malami zai jefa tambaya inda ake karatu, malami ne ya san fatawar, amma bari ya yi tambaya don ya taimaki wasu. Wani na nan bai iya tambaya shi abadan. Saboda ka taimakawa ake yi. In kana da inda kake da kowa kaga wani bai iya ba, taimake shi. In ka koya mai, ka samu lada. Allah ya taimake shi ya gane abin da zai bauta wa Allah da shi ta hannunka. Amma ka ɓoye ka riƙe kai kaɗai kake ci. Allah ka yi muna gafara. Qur'ani ya ce minan laili, me kaka nuhi? To wallahi ga aya kam sai na fassara ta. Allah ya ce wa minan laili, in dare yayi, fatahajjat bihi nafilatan laka, ka tsaye da sallan nafila ya kai annabi Muhammad. Nafila, qiyamul laili, nafila, tahajjudi, tarawihi, duk sunan su nafila. Duka nafila ake ce masu. So da yawa zaka samu malamai suna ba da fatawa tahajjudi daban, tarawihi daban. Sai ka gama tarawihi raka'a 11, dare yayi kuma a sake tahajjud raka'a 11. Asalin kalmar tahajjud shine ka tashi da daddare ka hana idon ka bacci, ka yi ko raka'a biyu da sunan nafila. To sai ya zamanto yanzu ba wani dare ba ne, cikin watan Ramadan ne. Ramadan kuma raka'a nawa ake yi na tarawihi? To sai an ka ɗauke sallar daga inda ake yin ta aka ja lokaci zuwa dare. Sayyidina Umar kuma ya ce sallar ƙarshen dare, manzon Allah da kansa ya ce sallar ƙarshen dare ta hilada. Aisha matar manzon Allah kuma ta ce annabi bai taɓa wuce raka'a 11 ba a cikin Ramadan da ma watan da ba Ramadan ba. To sai kuka kwanta bacci aka ce sallar nan da ake bayan sallar isha'i, dama bayan sallar isha'i ne, an maida ita karhe kaza daidai, mutane sun dan huta, sai wani ya ce bid'a ce. Wannan ni suna ne mahaukaci, wallahi mahaukaci ne. Qur'ani ya ce wa minal laili fatahajjat bihi nafilatul laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. In dare yayi ka tashi kai nafilfili, in ji Allah subhanahu wataala, wannan zai sa ubangijin kai ta da kai mataki na godewa Allah a bisa kyautar da Allah zai baka. Daga kar mutum ya zauna kullum illa iyaka kai sallar isha'i ka je ka kwanta, wallahi an kware ka, wallahi kai hasara, mummunan hasara. Sallah da ake raka'a biyu kafin sallan asuba, wadda ake ce ma raka'atan alfijir, manzon Allah ya ce tafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Raka'atan alfijir tafi a baka duniya da Aisha ta ce manzon Allah bai da raka'atan alfijir ta kuce mashi, balle sallar nafila irin wannan da ake tsammanin a cin madarar lailatul qadar, kana can gida kwance kana kwana. Wannan ba karaman hasara bace. Ya kamata duk lokacin da irin wani alkhairi ya shigo ka shiga gaba, kai ƙoƙari ka wuce kowa. Duk da kana ƙoƙarin ka wani na can gaban ka, amma dai kai naka ƙoƙari, saboda kabarin ka nan zuwa. Duk sanda ka ja numfashi, in saura dubu sai a ce saura dubu ba nawa, an jima a ce ba nawa, ba uku, ba huɗu, ba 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 ba, har a kai ƙarshe a ce zero. Allah ka gafarta mana. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Ana za mu tsaya sai kuma shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Don wagga na san wagga juma'a ita ce ta ƙarshe da ake tafsiri a cikin watan Ramadan. An riga an gama. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in mu ne in wasu ne, Allah ya tabbatar da alkhairi tare da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. A bayan haka, yan uwa musulmi, akwai sanarwoyi kamar haka. A cikin tsare-tsaren wuraren da aka tsara cewa za a yi zagaye wurin karatuttuka, Allah cikin ikonsa ya kaddara lokacin da aka sa karatun tun gaggeru ba a samu gabatar da wannan karatu ba. Kuma yau wannan rana ita ce da ta aka ayyana cewa da za a je garka ango makeri a yi wannan karatu.
Kuma Allah da ikon ya kaddara cewa shi ma an ɗaga wannan rana. Karatun da za a yi Garka Ango Makeri sai gobe in Allah ya kai mu. Yau Tunga Gero za a gabatar da wannan karatu insha Allah. Don haka limaman kamsa salawati, da Allah idan suka je masallatai yanzu da sallar magariba da sallar isha'i, su taimaka da sanarwa domin sako ya isa ga mutane. A Tunga Gero za a gabatar da tafsir ɗin dare a yau. Tunga Gero ake gabatar da tafsir ɗin dare a yau. Wanda ya ji, insha Allah, wanda ya ji kuma ya yi ƙoƙari ya sanar da wanda bai ji ba. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon halarta. Sannan bayan haka kuma akwai wasu littafai guda biyu, wani bawan Allah ya zo na talar littafan. Akwai addu'o'i na azkar wanda suke suna taimakawa ƙwarai da gaske domin ainihin ƙara ƙaimi wurin zikirin Allah kamar yadda suna ta karanta suwa. Sannan akwai wani littafi na biyu, shi kuma ainihin wannan addu'o'i amsoshi, wato tambayoyi da amsoshi ne, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai irin ainihin yadda za ka yi ainihin wankan jinin biki da jinin haida da istihada da sauransu da azumi. Tambayoyi dai guda 106 ne a cikin wani littafi. Za a ce menene hukuncin kaza, a ce hukuncin kaza da kaza da kaza ne. Wannan wasu mashahuran malamai ne, wasu malamai guda bakwai su ne suka yi ƙoƙari suka wallafa wannan littafi. Don haka ai ƙoƙari a mallaki wannan littafi, yana da fa'idodi sosai. Allah mu ɗauke sarki ya datar da mu. Na'am, bayan haka malam sai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne ya shiga mota wadda direban ta ba musulmi ba ne, an ne kuma bai tsaya a yi sallah. Shin malam, mutum na iya yin sallar nan cikin mota, sannan idan zai yi sallar ƙasar zai yi koko dai zai cika ne?
Idan mutum ya bi motar da direban ta ba musulmi ba ne, kuma ba shi da ikon da za a tsaya a yi sallah, kuma a zahar ta yi, la'asar ta yi, magariba za ta yi, kuma direban ba shi da lokacin tsayawa, shi buƙata ne ya kai inda yake buƙata ya kai, babu laifi ka yi sallanka a cikin mota duk inda gaban ka yake, ko babu alwala, kuma ko cikin suwa kake zaune, ko da mata a zagaye da kai. Wannan ka duba ko da Bulugul Maram, in ka duba Kitabus Salati kasan shi, za ka ga abin da malamai suka dan ƙara bayani a ciki. Saboda haka wannan lalura ce, ba a so sallar la'asar da azahar su haɗu da magariba. Ina fata an gane wannan. Amma inda kafin ka shiga mota azahar ta yi, to sai ka yi azahar, ka yi la'asar ɗinka, sai ka bi mota. Yanzu ko dare ya ka gama, haka manzon Allah yake yi. In ko azahar ta yi ma a hanya kana nan kana tafiya, shikenan sai la'asar ta yi, direban ya dan tsaya, sai ka yi magariba, ka yi azahar, ka yi la'asar a wurin, tare da cewa lokacin azahar ya wuce. To haka za a haɗa sallolin guda biyu sakamakon a samu a haɗa sallolin don tahiya ta yi auki. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Allah ta'ala ya ganar da mu.
Na'am, mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ina son a yi min bayani yadda ake sallar mara lafiya ingantacciya.
Ban gane ba. To wai yadda mara lafiya zai yi sallah ingantacciya, yadda ya samu kansa. Ai rashin lafiya iri daban-daban ne. Akwai rashin lafiyar da baka iya tashi, wani ma ko motsi baka iya yi, yadda kake kwance haka kake kwance kawai, Allah ya tsare mu. To yadda mutum ya samu kai ne haka zai yi sallah. Za ka yi alwala ka yi, in baka yi alwala ka yi ta haka nan yadda ka samu kanka. Allah ya sa kun gane Hausar. Ko babu alwala, ko cikin kashi kake, sai ka yi ta yadda ka samu kanka, illa iyaka zuciyarka za ta yi ta ruku'i da sujjadodi da sauransu. Allah ya ganar da mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A tambaya ta yi kamar haka malam. Malam, mutum ne wanda yake ainihin karatu ya kai wurin da ake sujjada. Shin malam, idan aka yi sujjadan nan akwai abin da ake karantawa na musamman, sannan kuma ana iya yin sujjadan nan ko babu alwala?
Sujudu tilawa, yadda duk mutum ya samu kansa yana karatun Qur'ani ba tare da alwala ba ne, in ya cimma wurin sujada zai yi sujada ba tare da alwalan ba, da ita ba ta da bukatan alwala ko rashin alwala. In ko yayi alwala kafin ya fara karatu fa ni'ima, haka aka fi so. So sannan idan mutum yayi sujada na akwai abin da ake faɗa, ina jin mai Hisnul Muslim ya dan faɗi wani abu ko da ake faɗi, na dai manta abin da ake cewa, amma akwai abin da ake faɗi in mutum yayi sujada tilawa. Na'am. Yawa, ina jin sajadtu wajhi lillazi khalaqaha ko zuwa iyaka, ina jin akwai dan bayanin da malamin yayi, wallahu alam, amma dai ana faɗin wani abu, ba mamaki zan duba, in na gan shi zan yi bayani. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam.
Shin malam, ko ya halatta yadda aka ban mutum waton yana zaman tsaron gida, sauran iyalin sun tafi wurin sallar tahajjud, shi ya dinga karatun Alkur'ani, kuma in ya dan taba karatun Qur'ani ya dan yi nafilfili kafin masu zuwa sallar tahajjud su dawo, shi yin haka ne ya halatta?
A'a, shi ma yana tahajjudi mana. A'a, dan sun tai can, ai kai yanzu mai gadi kake, sai ka tsaya inda kake tsammanin nan ne ko da wani mugu zai shigo nan zai shigo, sai ka kabarta sallah, kai ta sallah ka kawai. In ka yi abin da kake iyawa, ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikirori, ka yi addu'o'i kafin su dawo, ka yi naka, ba a kere ma ba, ka samu lada guda biyu, ladan gadi da ladan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya gadin wasu, ko gadin mutane, ko gadin gida, ko gadin dukiyar wasu bayin Allah, kada a cutar da su, ko kashe shi an kai nan, lada ta ba za su tsaya ba har tashin alkiyama. To kaga wannan ai ba karamar falala bace ka samu. Sai ka duba gidan na hawa ta wani ɓangare, eh to sai ka dawo tsakiyar gida ka yi shinhida, sai ka fara sallah inda kake tsammanin za a shigo, sai ka koma shiya. To kaga da ka dan ji motsi kuma ko ka fara, sai ka sallame ka jawo ayyuka. Allah ya kiyaye.
Na'am, mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A malam, menene hukuncin mutumin da za a ce mishi don Allah, don girman Allah, ya yi haƙuri akan wani abu nashi da aka ɓata mishi rai, ko kuma aka ranci ko kuɗin shi haka ba a bashi ba, kuma ya zo wurin karɓa aka ce don Allah, don girman Allah, ya haƙuri, babu kuɗin nan, ya ce kai shi bai yi ma Allah, mai hukuncinsa? Sai dai a bashi kuɗin shi.
To, wanda don aka zalunta ko aka cuce shi yana da dama ya bi haƙƙinsa, amma da in aka ce ma mutum don Allah, to ya kamata yi wa Allah shi kuma. Sai dai in haƙƙi ne wanda kana gani ya kamata ka karɓi abinka, to ka karɓa. Wannan ko an ce ma don Allah, kana daman ka ce ba za ka yafe ba. Amma in haƙƙi ne na mutunci ko na wani abu da aka yi ma na wata magana, to kaga ai ba wani abu za a baka ba, to wannan kana iya cewa ka yafe. Ina fata an gane wannan. Amma wani shi ko buƙata ta ya same ka kana yafewa, to gobe ma zai cuce ka. Da ka zaburo ya ce don Allah. Akwai wani laccara a Saudiya, Jami'atul Islamiyya ta Madina, mutane sun saba da an ce mai don Allah, da ka ce mai don Allah baka dai zai yi. To an gane, sai ya sau ɗirkeke waya ta dubbai, da ka gamu da shi ka ce ya karɓa kalla, don Allah ka bani wayan, sai ya cire layi, sai ya mika ma wai. In ya sawo tagguwa mai kyau mai tsada, akrama kalla, don Allah ka bani tagguwan nan, sai ya ce bai ni gida, sai ya canja ya baka wata, har ya koma tagguwa guda ya kasawa. Tagguwa guda ma ya gama shi da Allah, sai ya je kasuwa ya sai wata ya koma, har ya zama kullun cikin matsala yake tare da mutane. To dan adam haka yake, da ya gane ka to shikenan wahala ta same ka. In an gane kana yahewa, sai a ci miliyan guda, sai a koma gida, an zo a ce Alhaji don girman Allah, Alhaji kawa Allah, ka hi karhin kuɗin ga, ka ce to na yahe, zai ce a na ci bulus da Allah gogoyewa, sai a zo a sai Allah ya mana gafara, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, muna roƙonka alkhairinka duka. Ya Allah, muna neman tsari ga sharri duka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu lafiya a cikin jikunanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ɗiyanmu Allah ka shirya mana su. Ya Allah ka shirya mana matanmu. Allah ka shirya mana gwamnatinmu. Allah ka shiryar da mutanen ƙasanmu. Ya Allah ka tabbatar da alkhairi cikin zukatanmu. 'Yan kasuwa da suka kare, ya Ubangiji ka ɗora su. Waɗanda kuma suke da abin jarin juyawa, Allah ka sa albarka ciki. Ya Ubangiji, matafiyanmu Allah kai su lafiya, masu dawowa gidaje Allah ka dawo da su lafiya. Ma'aikatanmu na gwamnati tun daga ƙasa har sama Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Ma'aikatanmu na gwamnati musulmi tun daga ƙasa har sama Allah ka taimake su, Allah ka kare su, kuma Allah ka tsaya masu. Masu zalunci ciki Allah ka sa su tuba, Allah ka dawo da su tafarki madaidaici. Masu kwatanta adalci Allah ka yi musu doguwar rayuwa, kuma Allah ka sa mu aikin su albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka duk alkhairin da annabinka Muhammad ya roƙe ka Allah ka saka mu a ciki. Ya Allah, muna neman tsare ga dukkan sharrin da annabinka Muhammad ya nemi tsarin ka zuwa gare shi, Allah ka tsare mu. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka. Shugabanninmu na addini Allah ka taimake su. Allah ka ba marasa lafiya cikin su lafiya, masu lafiya cikin kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah ka ƙara mana ƙwarin gwiwa da ƙwazo cikin gudanar da addinin ganaka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يكافك فينا ولا يرحمنا. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.